إما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Fa imma na fara da ko dai mu amsiran ka da an ta wata mu tafi da kai da an yi ka samu amsiran ka kaura ta'abi gabanin musu azaba. Fa inna minhum muntaqimun, da masu yin azaba ne gare su. Kada ka ga wata wai har ka ko da ka mutu ba a yi musu komai ba, wannan ba ya nuna ba za a yi musu azaba ba, za mu yi musu azaba ko duniya ko lahira. Aw nuriyannaka alladhi
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Aw nuriyannaka fi hayati, ko mu nuna ma cikin rayuwarka alladhi wa'adnahum, abin da muke musu wa'adi bihi min azabin azaba. Fa inna alaihim muqtadirun, masu iko ne akan su, muna iya musu azaba, ba buwayen mutum kai ba. Fasan ku.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
To an ka dai ƙara an umarnin annabi, an ka ce ka riƙe abin da an kai wahayi zuwa gare ka, shine Qur'ani, ka riƙe shi kawai. Innaka ala siratin mustaqim, kai lalle kana akan hanya wadda adda bai kasa. Wa innahu
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Wa innahu, wato fi Qur'ani, la dhikrun laka, wato daraja ne gare ka don da an ka baka wannan an ɗaukaka ka. Wani kawai kuma daraja ne ga mutanen ka, domin an saukar da shi da lugar su, kuma a dace dan uwansu an ɗaukaka shi akan duniya, su ma sun ɗaukaka. Wa sawfa tus'alun, amma za a tambaye ku ranar kiyama. To aje na aje na aje. Duk dai shi ne. Kuma zakar ta'ala fi ma yati, Allah ya ambata ga abin da zai ɗauko da aka ce anna rusula kullum kanu yad'una umamahum, wato annabawa duka sun zo suna kiran al'ummomin su ila tauhid, zuwa ga kadai tashi ibada da bauta masa, wa tarki taqalidil aba, da barin bin abin da uwaye ke yi ko ubanni, Allah kan harifa an tauhid, duk abin da karkace daga tauhidi karkace babana haka yake ni ma sai ina. Qala ya ce wa kalman arsalna min qablika, Allah ya ce ma annabi tambayi wanda mun aiko gabanin ka min rusula, daga cikin manzanni. A za nan min duni rahman ala ta yubadu, mun san abubuwan bautawa ana bauta ga Ubangiji, ana bauta musu tare da shi. Tambayi su duk wanda aka ba littafi, tambayi shi cikin littafin sun ga inda aka ta bauta ma wani. Kila huwa ala zahiri, wannan da aka ce ya tambaya zahirin sa ne, da an jama'a la rusul lailatul Isra'i ne Allah ya tara ma annabi manzanni duka ya tambaye su. Ko kun gani cikin littafin kun da aka ce a haɗa abota ma wani? Wakila al murad kuma ma kun ahli kitabain, ko mutanen littafi, cikin littafin da an ka bar muku kun taba ganin inda an ka cikin littafin Allah inda an ka ce abota ma wani da ba Allah ba? Walam yaf'al an ala wahidin kum an wahidin ne ba ala ba. In an gyara ko an wahidin, wato annabi bai tambayi kowa ba, domin sai mai shakka ke tambayawa. Kun gane ko? To an alqaulaini, wato a daidai ne.
ولم يسأل على واحد.
Eh, walam yasal ala wahid min alqaulaini, wato duka maganganun nan biyu duka bai tambayi kowa ba, bai tambayi mutanen ba, bai tambayi annaba ba, an bari.
Ala ne.
Ala ne, eh, ala ne. لأن المراد بالسؤال التقرير, ƙoƙari a tabbatar da Quraishawa ne masu shirki, aw li kulli man yashadu, ko duk wanda ya kama da su, annahu lam yati rasulun min Allah, cewa wato wannan zo daga Allah bai zo ba, wala kitab, babu littafi ba da gairin Allah. Kun gane ko? Ala ne alal qawlaini. To mun san wannan sura dai abin da take karantarwa, wato abin nan ta'assubin shugabanni ga wayar da mutane ta game da addini, ko ba shi ba? To ya ambaci kissar Ibrahim da abin da ya haɗu ga mutanensa. To yanzu kuma sannan kuma da ta'aqibi wanda an kai game da wannan kissa. To yanzu kuma ga wata kissa ta biyu. ثم ذكر قصة موسى مع فرعون، يا أمبتي قصة موسى tare da Fir'auna.
Ya bayani ta su bil mutlaqina fil muhafazati ala taqalidin, domin wato wadin nan kabilanci ko kuma tsananin waɗanda ake shugabanni masu jin daɗi da tsarewar al'adu, wa muharabatin mulhaqa, kuma da yaƙin da suke yi da gaskiya, hirsan ala hirsi a an fa'idihim nasiya, wato domin kwaɗayi da tsarewar fa'idodinsu na ransu. Fa qala ya ce, to ku saurara za ku ji kisan abin Fir'aun da yadda yayi. Wala qad arsalna Musa bi ayatina sultanin mubin ko ila Fir'auna wa mala'i, lalle mu aiki Musa da ayoyin mu zuwa ga Fir'auna da shi da shugabannin abin da mashawartansa, su ne mala, wato shugabannin mutane. Fa qala inni rasulu rabbil alamin, sai Musa ya ce lalle ni manzon ubangijin talikai ne duka. Kun gane ko? Ubangijin talikai, ubangijin halitta. Falamma ja'ahu.
فلما جاءهم بآياتنا
Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da ya zo musu da ayoyin masu nuni ga cewa manzancin ta gaskiya ne, idza hum min hayra kun, sai ga su suna dariya ga wannan ayoyin, wato ko kuma gaskiyar su suna dariya shi kamar wato ya zo da aikin banza. Wa ma nuri.
وما نري من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
To wa ma nurihi min ayatin, ba mu nuna musu wata aya wato ta azaba kamar yadda an kasa ruwa ya rufe ƙasar su duka tufan, wa ma huwa wa huwa ma'un da kalbi sun, wato garin su duk Allah ya sako ruwa har ya shiga cikin gidajen su duka. Wa wasala ila huluqil jalisin, in mutum na zaune ruwa bai kai ga makocinsa. Wannan ruwa ya zauna kwana 7. Bayan haka nan kuma an ka aiko musu fara ta ce duk abin da sun kai na noma. Wato wani aya dai bayan aya har tara. To illa ya akbar min ukhta, ba mu nuna musu wata aya bayan wata face wadda muka nuna daga baya ta fi girma bisa ga wadda an ka fara nuna musu. Ta karina ta allati kabla, ko wace wato ayar da ake nuna wa yanzu ta ta baya. Wa akhadnahu bil azab, bayan kana muka kama su da azaba la lam yarji'un, ko za su komo wa da ko wato ba azaba ta halakawa ba, azaba dai ta wahala, rashin abinci, abin nan rashin jin daɗi don ruwa ko fara abin nan fara ta rashin abin da sun kai wannan dai don zai su dawo su tuba, amma duk da haka sun kaci. Wa qalu.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
To da dai sun kai ta ganin ayoyin azaba na abin da sun kace, wa qalu li Musa, suka ce Musa lamma ra'ul azaba, lokacin da sun ga azaban nan ta yi tsanani, ya ayyuha sahir, ya kai mai sihiri, domin a wannan lokaci sihiri shi babban abu wajen su, sihiri shine babban mutum, kama a ce malami tibbu ana kawai malami tibbu ko kan tibbu ai al'alimul kabir, wato malami cikakke, li anna sihra indahum ilmun azim, wa sihiri wajen su ilimi ne babba. Fa nida'uhum lahu bismi sahir ala sabili tabi, nan ba wai walakantawa ne ba, wato babban mutum wanda ya iya sihiri. Kudu lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijin ka ma aida inda ka don alkawalin da yayi gare ka min kashil azabi anna in amanna, na cewa zai kuranye mana azaba in mun kai imani, ka roƙa muna saboda wannan alkawali. Innana la mutadun, lalle mu masu shiryuwa ne, yanzu za mu yi imani da abin da kake faɗa, mun ga abin ya tsani, wato ka wuce abin da muke zato. Kun fahimta ko? Faran ma ka tarna.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
To wannan magana ta tana nuna wa inda duk wata aya ta zo ta sai irin wannan roƙo. Wato lokacin da ruwa ya zo sun kai irin wannan roƙo, lokacin da fara ta zo sun kai irin wannan roƙo, sun lokacin da an ka ci abin nan aka ci ruwa an ka ci abin nan kuma fari suka yi irin wannan roƙo. Falan ma kashabna, lokacin da muka kuranye an kuma azab, muka kuranye azabar da gare su, idan hum yankun, sai da suna walwalewa. Wannan ya nuna kenan duk an kai ta sun sake yanquluna dan suna walwale alkawalin su, wa yusirruna ala kufri su doge akan kafircin.
Wa taqalidihim zalima da abin dogara su ga al'adu waɗanda yake ba su da kyawu. Wa nada Fir'aun.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون؟
To da abu ya tsananin ga abin da Fir'auna ta yi da mutane sun kai kusa su koma ga Musa ga abin da Fir'auna ya wana da Fir'auna sai Fir'auna ya sa an kai kuwa ta alfahari ibtiharan fi qawmi cikin mutanensa. Kale ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, ba ni da mulkin Masar ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, waɗannan koguna duk suna ƙarƙashin gudu ƙarƙashina da iko na, ai ta gudu ƙarƙashin gidaje na, domin wato gidajen ta akan teku a sai ai gada ai gida. Afala tubsirun, ba ku gani, ba ku ga ikon da aka gare ni ba akan ruwa ne gida? Ai azuma ba ku gani girma na wa ta'lamu ku san annahu la yanbaghi li ahadin an yunazi'a bai yiwa ga kowa shi da iya da ni ba ku ga yadda nake ba. Am ana khairu?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد
Am ana khairun, shin ni ba ni ne nake ba min haza daga wannan mutum da Musa alladhi huwa mahin wanda yake walakantacce ba ko san abin nan nashi ba, wato da ikon hakir mai rauni wa walakantacce ba da wani asali gare mu. Wala ya kadu bi zai ko kusa ya bayyana magana ko magana ma bai iya ba yuzhiru kalamuhu lidda bil jamra da kun san yana dan abin nan guriya guriya ya ɗauki abin nan, kun gane wuta wanda ya ci Allah shi tana wala hadisi gadi wanda ya ɗauke ta abin nan cikin kurciyarsa. Kun ga da Fir'aun na da hankali tun wannan lokaci ya kamata ji tsoro. Yaro ya ɗauki wuta, wutar nan bata ƙone shi ba har ya aza gabatin sa sannan ya ji zafi. Ya an kai hannunsa bai ji zafi ba? To fa laula ulqiya.
فلولا ألقي عليه ملائكة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
To fa laula ulqiya alaihi aswiratun, dan me ba jefa masa mundaye ba irin na abin nan kamar sarakunan Yarabawa? Kun wanda ko don shi akwai wani ɗan sannan cikin tsakani. Dan me ba jefa masa abin nan mundaye ba, abin nan waɗanda zai zan gaskata gare shi min zahabin na zinariya, azuratin jam'u siwari. Ta'adatin fi man yasawudu da wato al'ada su duk wanda ake gaba sai an sa masa mundaye da abin nan sunan sakiya. Aw yalbisu aswirata zahabin, ko su sa mai abin nan mundayen zinariya, wa yutawwiquna musanna ay mai kaɗan sakandami da abin nan tsakiya. Kun fahimta ko? Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu, ko don me mala'iku ba su taho tare da shi muqtarinina suna haɗin a ai mata tabi'i ne ya da shi gaji wato a samu mala'iku su mai odale gaba wasu baya wasu gaba suna jin su tsare shi. Kun gane ko? In dai manzo ne na gaskiya don me ba aiko shi da mala'iku ba? Wannan shine magana. Kun ga wannan kenan wawaye sai su fara jin tsoro, sun tsammanin shi wani abu ne. To fa sakafa qaumahu.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
To fastakafa qaumahu sai ya sassauta hankalin mutanensa, wawaye suka ce eh gaskiya abin da ranka shi daɗe. Fa ata'uhu sun kai mai da'a fi ma yuridu ga abin da yake so min takdibi Musa, saboda haka duk yadda ya kare ta Musa sai a ce eh ba kowa ba ne ka abin da kar a saurare shi. Innahum kanu qauman fasiqin, su mutanen Masar a wannan lokaci sun zan mutane fasikai. Allah tsare mu a sun fita daga abin ana faɗa musu gaskiya ba su. Falamma asafuna.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
To falamma asafuna lokacin da sun ka fusatar da mu, Allah yake lokacin da sun ka fusatar da mu an yi lallashi, an yi lallashi abu ya ki, sai suka fusatar da mu. To lokacin da sun ka fusatar da mu ɗin nan intaqamna minhum sai muka musu azaba, mun karama. Fa aghraqnahum ajma'in, muka nutsar da su dukan su, Uhud kuwa haka halakar da su wato shugabannin Fir'auna.
Wato abin da mashawartansa. Ai bima ta'azzazu bi, wato abin da suka yi alfahari da shi ba ya ce ruwa na ƙarƙashin sa ba, an ka sa ruwa sun halaka shi. Wa huwa al-ma'u, shine ruwa, fi qawli wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, waɗannan koguna suna gudana ƙarƙashin na. Fa fihi isharatu ila anna man ta'azzaza bi shay'in duna Allah, duk wanda ya nuna ɗaukaka da wani abu wanda ba Allah ba, halakahu Allah, Allah zai halaka shi bihi da abin nan. Duk abin da ka ɗauka shine garkuwarka, to da shi Allah zai halaka ka, in dai ba Allah ka ɗauka ba. Kun gane ko? Wa qad salahu fir'auna alladhina Musa, wato fir'auna la'ananne ya ga raunin Musa, wa abahu bil faqr, ya aiban ta shi cewa fakiri ne bai da kuɗi, wa durbi kun bai da ƙarfin jiki. Fa sallatahu Allahu alaihi, sai Allah ya ba shi iko akan sa. Isharatu ila annahu masal afa ahadun ahadan, wannan ishara ne baka ɗauki mutum mai rauni ba ko wani iri ne, illa galabahu, wato shi wannan da kai in ka ɗauka mai rauni ne da yake. A fara wurta sai malami wanda ake cewa kushairi ya faɗi wannan magana. Duk wanda ka rena to zai nuna abin nan. Kun gane ko? Ɗan izala to ku yi da hankali. To.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Waje Allahu salafan, sai mun ka sanya su, wato abin nan waɗanda sun kai, wato fir'auna mun ka sanya cikin waɗanda shuɗe. Jam'u salihin ka harin ay sabiqina ibratan, wato sun ka gushe, sun ka zan abin hira wanda ake kula da shi, abin wa'azi. Wa masalan lil akhirin, ko mun ka amma sa shi misali ga na ƙarshe, ba lahum baya su yamtasiluna bi halihim, don su tsora su bibi halayen su, su misalta kansu. Wala yaqdamuna ala mithli af'alin, don kada su gabata ga yin aiki irin aikin fir'auna. Ka dora walakanta masu wa'azi, kana ganin su masu rauni don ka hau akan su. Kun gane ko? Abin da ya kamata duk ma wanda a shugaba in ya ga ana wa'azi, wanda yake taho mu yi addini ko ƙarya kike yi, to taho. In ka taho sai ka shiga gaba da shugabancin ka ku yi tafiya. In ko ka ce a'a za ka yi faɗa da shi, to ka san sauto kun zan daidai, sai a yi ta faɗa. Shi yana tare da Allah, kai kana tare da shaitan. Sai to kun gane ko? Allah sauƙaƙe. Ba sai ka sauka in ka gane ƙarya ce ka ce ka nuna ƙarya ce ba, in ka ce ya bari, to ba ka in ba ka tare da shi ya ba ka gane. Aha, mai tatsi ne wasan ƙarya take yi, inda abin nan an sassauto an shiga tare da shi an gane abin da yake yana yi wa ai faɗa. To kun ba don Allah ya taimake mu ba da ana zama lafiya. Ba da haka take ba, don hadari ce.
Galibin na kamar wasu shugabanni da suke hanawa. Kila ko suna da wani kyakkyawan nufi ko saboda sha'anin da ke ne ina ya tsorata su saboda tashin hankalin da sai ga an zo saboda wannan suka hana wasu, amma ba wai suna nufin.
A'a, ai ma mai tatsi ne ba wa'azi yake yi ba. Tibbu yake yi.
To ba wai ba shi ba.
A'a, ni ban taɓa jin sunan mai tatsi ne ba sai dan fara yake da shi. Kina ko cikin Kano shekaru. Da wa'azi yake yana rasa jin sunan shi.
To amma kamar wasu shugabanni.
Yana tafsiri amma tibbin ya rufe.
Eh, da tibbu yan ka sani. Ba abin nan har na gwamna na Kano ya tafi gidansa ba. A je ka wuce ne, in wa'azi yake yana zuwa. A to a je ka wato ai mai abin nan mai wa'azi shi gudu ka ake yi, amma mai tibbu jawo mutane yake yi.
Wanda sai su gane.
A'a ni.
A nan game da wasu masu wa'azi. Akwai wasu masu wa'azi suna bayyana gaskiya sosai, suna ba da su. Akwai wasu masu yin ƙunshi a dan da ta
Akwai abubuwa biyu. Akwai wanda yake yana dama malamin sa na ta dannarsa. Yanzu abin da malamin ya gane, shi ya gane malamin yaudara ce yake. In ka ji masu faɗa irin su ne, da malamin yake faɗa ba da sauran duniya yake faɗa ba.
Amma da sai da kai izala da ke da su da kai izala. Izala sun dan gudu. Da ta ce da nan da shi. Ina wa'azi na bayyana ainihin.
A'a, ai za ka da shi din, wato shi yasa yayi ya ci gaba da irin waɗannan. Dakatar da shi din cewa ba a so na yi, shi yasa yake bari in so in gaba ɗaya. Eh, haka ne. Eh, haka ne, shi ne abin nan. Eh, haka ne. Wato galibi ɗan sanda su sun ka ɗora abin nan an goyon bayan waɗanda ake gabanni ana ta ɓarna. Inda ba su yi haka nan ba ana yin wannan.
Allah ya gane da
Amin. To ci gaba.
ما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
To wa min ta'assub fil batil, akwai kuma abin nan kabilanci, wato ta'assubi da ƙarya. Istimal al-hujjah sahiha li isbat al-batil, ai amfani da hujjoji na ƙarya don a raina gaskiya, wannan yana ciki, wato ta'assubi ne shi ma na fara da gaskiya. Ga shi nan, wala ma da ibn Maryam masalan, lokacin da an ka buga ɗan Maryam ki zan misali, wato hina nazala qawluhu ta'ala innakum ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam, an ya gabata cikin suratul anbiya, aka ce wato Isa abin ku da abin da kuke bauta ma duka wato abin na makamashin jahannama ne. Wa qala al-mushrikuna radina an takuna alihatuna ma Isa, sai ba shi ne ke cewa Isa annabi ba ne, Isa ya an bauta masa, to mun yarda kenan guma kan mu su zan tare da Isa a ƙone su gaba ɗaya. Wato kenan annaba kenan ana kuna su. Kun gane ko? Li'annahu abdun min dunillahi, domin bawa ne ubida min dunillahi, an bauta masa ba Allah ba, shi ba Allah ba, saboda haka ba a fashe ta, mun yarda kenan goma kan mu su zan tare da shi. Kun fahimta ko? To lokacin da an ka ambaci wannan misali, an ka ce duk wanda an ka bauta mu wanda ba Allah ba za a yi zama da jahannama. Idan ka muka kai ga mutanenka masu shirki min ku ya ce duna ka suna dare sai ta ga wannan shi, aha, mun samu mukama kenan gare su, suna dare shi, a ya faɗi yau Muhammad ya faɗi, ya ce duk wanda an ka bauta mu wanda ba Allah ba za a kona shi. Shi da kai da yake cewa Isa kuma annabin Allah ne, to gashi ya ce za a sa Isa wuta, a mun kama shi kenan. Kun gane ko? Wato suna farin ciki ma sani wani saboda dai sun kai.
A neman ƙarin bayani a kan bango.
A mun wuce nan. Wa qalu.
وقالوا آلهتنا خير أم ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Wa qalu, kuma suka ce, wato su abin da mutanen ka, wato Qurayshawa, a alihatuna khairun am shin gumakan mu abin bautawar mu sun kaji ko shi Isa? Fanar da an takuna alihatuna ma abu, saboda haka tun da ya zan mun bauta musu, su shi kuma an bauta masa, saboda haka da gumakan mu da shi sun zan daidai, mun yarda gumakan mu su zan tare da shi cikin wuta. Kun gane ko? Ma da rabu laka illa jinan, ba saboda wannan misali ba gare ka sai dan jayayya, wato na ƙarya, ai kusuma bil bal da ƙarya, li ilmihim an annama ko allati fi qawli ta'ala innakum ma ta'budun. To san wannan ma ku da abin da kuke bauta ma ni gairi lafi ba ga mai hankali take ba. Mai hankali mana ake cewa, ashe mai hankali wanda aka bauta ma ba da son shi ba, wannan wuta ba ta samu. Kun gane ko? Wala ya tanawa Isa alayhi salam ba in Isa bai shiga ba, domin shi ba shi an ka bauta ma ba, ba kuma bai yarda ba. Bal hum qaumun hasimun, sai dai su mutane ne masu tsananin husuma, ce in dole husuma, masu tsananin husuma, wato suna neman ko kaɗan sun ka samu wata ɗan abin nan mai nuna gaskiya za su kama su dole jayayya da shi. To in huwa
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
In huwa, shi Isa bai zamo ba illa abdun, fa sai bawa ne na Allah, an amna alaihi, mun ba shi ni'ima da ba shi annabi, wa ja'alnahu, kun mun ka sanya shi bi wujudihi min ghairi adam, an ka same shi ba da uba ba, masalan li bani Isra'ila, ya zan bakon abu wato ga bani Isra'ila, kalmatan kamar misali bi garaba idan zama ne abu bako, ya tadalla bihi ala mulkillah, za a yi hujja da shi da cewa ikon Allah gaskiya ne, alama ya sha, wato Allah na yi abin da ya ga dama ne, annahu arsala ilayhi wa ursila ilayhi, na aike su zuwa gare su, wa ummuhu min uwarki da uwarsu ce, wato dangin su ne. Kun gane ko? Launa sha'u wa launa sha'u.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Walau na sha'u, da muna so in ji Allah, la ja'alna minkum mala'ikatan, da mun sanya mala'iku da matsayin ku fil ardi cikin ƙasa, ya khalquna abin su mai gare ku.
Ai ko ai li waladina lawalanna minkum ya rijal Makkah fil ardi abin nan ya khaluqun ya luhunakum kama takhluqukum auladukum. Wato da mun so, wato Isa ba yanzu a ya za a bai mamaki ba, an ce an haife shi ba da uba ba, uwa kawai. Allah ya ce ai in muna so ko wani mai mata cikin ku, in matar shi ta ciki za ta haihu da ta haifi mala'iki, ba mutum ma dan uwansa za ta haifa mala'iki. Da mun so haka za mu. Saboda haka wato in ka haihu sai dan kai zama mala'iki ya ga da gida. Kama waladna Isa, kamar yadda muka hidda Isa min unsa daga mace duna zakarin, ba da wani namiji ba. Da karahu Zamakhshari, Zamakhshari shi ya fassara wannan. Wakila la hawwalna ba'dakum mala'ika, da muna so wasu ku daga cikin ku sai mu mace su mala'iku, ba ma mutane ba. Kun gane ko? Wakila an ce la ja'alnahum badalan minkum, da mun so sai mu tare ku mu kawo mala'iku matsayin ku. Kun handa ko? Qala huwa Abul Baqa, Abul Baqa ya faɗa kana wa alaihi jalal al-Mahalli, akan shi wato sayyidi yake. Kun handa ko? Mu sa mala'iku su tsaya matsayin ku. Wa innahu la ilmun lisa'a.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Wa innahu
هذا صراط مستقيم.
Wa innahu shi Isa la ilmun lisa'ati, wato ilmin sa'a tashin kiyama ne. Tu'lamu bi nuzuli, za a san sa'a tashin kiyama ta yi kusa da saukar shi. Wato kenan wannan ya nuna in ya komo, lokacin da zai komo, ya alamar tashin kiyama ta yi kusa. Wa fi qira'ati la ilmi bi fatahi al-ayn la alamun bi sa'ati, wato alama ne. Wannan ai huwa alamatun ala qurbiha, in ya komo, lokacin da zai komo shine alamar kusantar tashin kiyama. Wa qad tawatarat al ahadith, hadisai wato bisa ga wannan ya nuna kenan Isa zai komo, komo wannan tashi shine alamar tashin kiyama. Kuma hadisai sun yi yawa, wato da riwaya mai yawa a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu akhbara bi nuzul Isa, annabi ya ba da labari ga saukar Isa alaihi salam qabla yawm al-qiyamah, gabanin ranar kiyama, su komo imaman adilan, sarki adili ko limami adili, wa haka ma muqtada, mai hukunci mai adalci. Qala huwa Abu Hurairah, Abu Hurairah ya faɗi wannan magana. Haka nan Ibn Abbas ya faɗi haka, haka nan Abu Aliya ya faɗi wannan, wa Abu Malik shi ma ya faɗi haka, Ikrima shi ma ya faɗi haka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ya kiran Muhammad yana da ikon sa, la yushi kanna an yanzu da fikum ibn Maryam, an yayi kusa dan Maryam ya sauka gare ku, hakiman muqtadiran, kina mai hukunci kuma mai adalci. Wa ya kasiru saliba, ya karye sa'adin cross, ya hana kowa ta cross. Wa ya ƙasar da khanzir, sannan kuma ya kashe khanzir, ba a ci, ba a yarda a ci. Wa ya dabul jizyata, kuma a lokacin nan ba a cewa mutum ya zauna da kafircin sai ya ba da jizya ga musulmi, sai dai ko ka musulun da ko a ci gaba da yaki da kai. Wa yatilul mal, dukiya ta yawa a wannan lokaci, mai yawa. Kun gane ko? A samu abin nan, hanyoyin abin nan, hatta la yaqbalu hu ahadun, haba mai karɓar dukiya, wanda duka ba bai karɓa. Hatta takunu sajadatul wahida khairu min ad-dunya ma fiha. Wannan zai sa mutane su bar ibada, har ki zan yin sujuda guda, mai tuna Allah shi sujuda guda, to ya fi duniya da abin da cikin ta. Kun gane? Wakila inna Isa la ilmun lisa'a, ko Isa wato sa'a tashin kiyama ne, ai ma bu ita bihi Isa min ihya'il mauta, wato lokacin da ya taho abin da an mu'jiza shi yayi addu'a matacce ya tashi. Wannan bai isa ya za a alamar tashin kiyama ba, na ce Allah na iya tayarwa. Wa Ibrahim kamar kuma shi addu'a abin nan makaho wanda an kai fa makaho ya abin nan ya yi ido ya gani. Wal abras, ko wanda yake kuturu mai baraka baraka da jiki shi warke. Wa gairi zalika, da wani wannan dai min al-asqami, wato na tuwar wata.
Alamatan lil ba'th, wannan ya ba alama ga tashin kiyama. Kun gane ko? Akwai abin nan wakila inna alqur'ana yastamirru al-amal bihi li yawm al-qiyama. Qur'ani aiki da shi na ilmin nisa ne rikiya nisa, wato wannan kenan wa innahu ya koma ga Qur'ani ba ga Isa ba. Wato Qur'ani kenan zai dobe aiki da shi har tashin kiyama, babu lokacin da babu Qur'ani. Kun gane ko? Fala tamtarun biha, kada ku yi shakka game da sa'a tashin kiyama. Ai ta kunna biya, kada ku yi shakka gare ta. Fi wato ku zuwa fi nunin rafi ta kunna, wato abin asali ta ku ita ce kunan ne an ka shahi abin. Wa kullu, kun gane ko? Kada ku yi shakka gare ta. Wa kullum ka ce musu ittabi'uni, wato an ka ce ma annabi ya ce ma mutane ku bi ni kamin waɗannan abubuwa su auku. Hada wannan abu da na umarce ku da shi ko kuma da nake umarcen ku da shi siratun mustaqim, shine hanya wadda an daidaita ko ku bi ta ko kuma ku wadata. Allah ya kare mu. To ci gaba, wala tudanakum shaytan.
فلا يغرنكم الشيطان إنه لكم عدو.
Kuma annabi ya ce an ka ce annabi ya ce masa gaba da magana ya ce mu mutanen sa wala yasuddannakum shaytanu, kada shaytan ya karkatar da ku daga addinin Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi fa shaytan gare ku maki ne mai bayyana na kiyayya, saboda kada ku bi shi ya halaka ku. Wala ma ja Isa bil bayyinat.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه، فاتقوا الله وأطيعون.
To ga yadda kisa Isa take ta farko. Wala ma ja Isa bil bayyinat, lokacin da Isa ya zo ma bani Isra'ila da hujjoji bayyanannu kuma da shari'o'i, kala sai Isa ya ce kad ji'tukum bil hikmati, ni na zo muku da hikima, na zo da annabci kuma da shari'o'i na Injili. Wani ubayyin lakum ba alladhi takhtalifuna fi, na zo muku da waɗannan littafai ko wannan shari'a dan in bayyana muku sashen abin da kuke sabawa gare shi na akami Taurat, na hukunce hukuncen Taurat, na amri dina al'amari addini wa gairi ne wani su. Fa bayyana lahum amra dini, ya bayyana musu al'amarin addini yadda yake da abin da suka saba gare shi. A sannan ya tabbata kullu ku ji tsoron Allah wa tiqun ku yi min da'a ku bi ni ga abin da nake umarnin ku da yake bani Isra'ila. Inna Allah rabbi.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
To ya ce mutanen sa da shi Isa, inna Allah huwa rabbi wa rabbukum wa rabbukum, Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku, da ni da ku duka ɗaya halitta ne na shi. Babu ku bauta masa, ba ku bauta min ba. Hada siratun mustaqim, wannan shine hanya wadda aka daidaita. Ai isharar ila mai nuni al'amr, wannan ai isharar cewa wato wannan abu da Isa ya so ya faɗa ma mutanensa shine hanya wadda aka daidaita. Ai itiqadu tauhid, a kudur sai kadai ta Allah kawai da ibada, wa ta'budu bi shari'a, da bauta ma Allah da shari'o'i. Wa huwa tatimatu kalam Isa alayhi salam, wannan cikon magana Isa ne. Kun gane ko? To ci gaba.
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
To idan mutum ya kawo da gaskiya lokacin da yake faɗin ta ba mu yarda da shi, amma kuma in ya wuce sai a yi kiran ƙarairayi a jingina gare shi a don wani kuma su tashi da yaudara akan wannan. Kun fahimta ko? To ba ta dafal azabu, sai kuma ƙungiyoyi sun ka saba min bayanin tsakanin su. Shi Isa wa ga Isa kansa ahuwa Allah, wasu na ce ai shi ne Allah, don su ji daɗin canza mutanen su daga shari'a. Aw ibn da wasu ka ce a'a ai dan Allah ne. Wasu ka ce salisu salasa, shi wato abubuwa uku ne, ai Allah ne ya taho duniya don ya nuna mana yadda ake zaman gida da uba da uwa da ɗa. Shi ne na uku kenan, da shi da uwa shi da Allah. Da Holy Ghost.
Fa yaqubiyya taqulu huwa Allah, akwai Jacobite Yaqubiyya suka ce shi aiki ne Allah. Wal marqusiyya fa marqus taqulu ibn dan Allah ne. Wal malakaniya sana akwai malakai taqulu huwa sa'adul salam na uku din uku. Ai laysa bi nabiyyin, ba annabi ba ne, wala rasulin, ba manzo ba ne, wato kayan alloli ne. Kama qalat yahud, kamar yadda yahudu aka sun kace su gare ta, ai qalu innahu ibnu zina. Yahuda su ko sun kace a'a, su ko suna ƙoƙarin su walakanta shi, sun kace ai jeje ne, don su hana kenan masu biyar su. Ibnu zina zanar biyu ummu uwar ta yi zina ta haife shi. Wa baqiyan furqatu ukhra, akwai wata kuma wadda ba faɗa ba, mu'mina, akwai wadanda sun kai imani na ƙwarai suna nan ɓoye su da rauni. Kullu innahu abdullahi wa rasuluhu, wato ana ce musu RCC wanda yake abin nan Kaisar a lokacin annabi yana cikin su. Kun fahimta ko? RCC galibi abin nan duniya suke. Domin cikin littafin Tijjaniya kowane sufi yana iya zama Allah, wato sun yi sai da uku kenan. A wata iyaka a dai kenan gwamnati kowane mutum al-maqsud bi sabin nan da sufi al-sufi huwa Allah. Gayatun abin nan ka gayan maqsud ya zan shi Allah.
Abin da shi ne magana. Gayar abin da yake iya yi.
A'a, ba haka ba, gani ba.
Bai san lada bai. Yana da littafi yake a sufi ne Kawai sufi ne.
huwa Allah.
Magana wannan magana ce.
Kawai su ka to kaka samu da wannan magana.
Mu littafi muke biya.
Ba su ne ke cewa abin nan Allah sannan ya zama Muhammad sannan ya zama abin nan Tijjani sannan kuma ya zama Ibrahim ba.
Amma littafin da ya
Ko ba haka suke cewa ba? A to
abin yau karatu ya kawo nan cewa idza balaga su bi hadha al-makan al-murad bi hadha as-sufi huwa Allah.
Wannan shi ke cikin da yake da cikin shari'a.
Sai akwai wato ban ya tabbata lil ladina zalamu ga wannan sun kai zalunci, wato ai kafaru sun ka kafirci ma qalu ga abin sun ka wada shi Isa na azabi yawmin alim, na azaban yini mai tsananin mulin. ثم حددهم sannan ya tsorata da su wani hadil aqida fasida, ga wannan aqida imani wanda an baya da kyau, allati la masnad laha, wanda yake ba ta da madogara, ma annaha rasakhat fi qulubihim, ga ba ta da madogara amma ta tabbata cikin zukatan su. Wala yatrukuna hali yarji'u ila ba su da bari su komo zuwa gaskiya, kama qala ta'ala, kamar yadda an san Allah yake hal yanzuruna. Ci gaba. Hal yanzuruna, shin su Ahzab suna jiran wani abu? Waɗannan ƙungiyoyi suna iya komowa ga gaskiya? Suna jiran wani abu don su komo gaskiya? A'a, illa sa'a. Wato ba su abin nan, ba su jiran komai sai dai sa'a ta kiyama, ba dai su tuba su komo ga gaskiya ba. An ta ce amsa zo musu bagatatan daga auce fujatan wa hum la yashuruna, alhali ba sani ba, ba sani ba lokacin maji'a ba san lokacin zakuwar ta ba kabla gabanin sa, gabanin zakuwar. Li'anna man tagalgala fi aqidatin taqalidiyya, domin duk wanda ya zurfi ga wani imani na dogara ga wasu, la ya tayassaru lahu tarku, bai yiwa ya wato yana da wuya gare shi, ba ya da sauƙi su bar wannan aqida. Wa in zahar lahu, ko da gaskiya ta bayyana gare shi, sai ce a'a, kila a shugabanni akwai abin da suke nufi. Walau kana tilka al-fasida mabniyatan fi awwaliha ala ghairi asasin, ko da wannan aqida mugunya tun farko an gina ta babu wani asali, duk da haka dai ai asasin sahihi. Li'anna an-nufus idza harafat yasqutu taqwimuha, domin wato rayuka idan sun ka karkace to a komo a miƙe su yana da wuya. Kamar wata ice ya kan abin ya bushe, ka ce ka sanya shi ka tankwasa shi ka sa shi gamsu, yana yiwa haka ne, ya san gaskiya amma bai iya komowa, sai dai faɗa.
Ai sai ka wuce da aka kwata fara kai gyaran balla ga ba.
Shi Ne abin nan.
Akan fada. Karanta ta ce
Eh, wato tun farko da an ka aza ba akan wani gaskiya an ka aza ba. Yanzu abin nan kamar su abin nan Kiristoci, ai abin da an tunanin su da Yahudawa na cewa abin nan bai da uba, dan zina ne, shi ne suke neman su tsarkake shi. Wani ce ai shi ne Allah, ko wani ce ai dan Allah ne, ko wani ce kaza ne. Kaga wato sun samu dan wani abu da sun ka dogara, ka gane? Akwai gairu awwaliha ala gairi asasin, an gyara. To ci gaba. Sun masu tsara da min wuqu'i sa'ati baga ta. Bayan haka ne ya ci gaba da yake abin nan ba su kiran komai sai za a tashin kiyama. To dan ya nuna kenan sa'a cin za ta zo bisa ga abu ke zakar ba ya ambaci sashen halayenta. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ci gaba. To ga halayen tashin kiyama nan, al'akhilla, wato masoya akan zunubai, waɗanda sun kai ƙungiya suna wani zunubi. Yawma idin, a ran ranar kiyama, ba luhu libana da sashen su maki ne ga sashi. Wato duk waɗanda sun ka taru suna yin wani abu, sun kai zumunta don ɓanna, to ran kiyama sai su taho suna azabin juna. Illa almuttaqin, sai dai masu tsoron Allah, waɗanda yake suna soyayya don Allah. Su kan ala ta'atihi da suka yi ƙungiya akan ta'a Allah, fa innahum asdiqa'u, za su doge abin ranar kiyama suna abokai. Wa yuqalu lahum, sannan a ce musu, ya ibadi.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
A ce ya ibadi, ya ku bayina. Allah ya ce ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, su mu'minai da an kace illa al-muttaqin, sai ma tsoron Allah. Su ma tsoron Allah su ne Allah zai ce ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, babu tsoro akan ku a yau, wala antum tahzanun, kun ba ku zan kuna jin kuna bakin ciki ba da kun rabu da duniya yau, kuma za ku iske sakamakon ku sosai. To alladina amanu.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Alladina amanu bi ayatina, wato su ne mu'minai waɗanda ba su tsoro, waɗanda sun kai imani da ayoyin mu, wato sun yarda da Qur'ani, wa kanu muslimin, kuma sun zama masu miƙa wuya duk abin da Allah yake za su yi kamar yadda an kace. Kun gane ko? Udkhulul jannata.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
A ce musu udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, ku da abin da matan ku, ai zawjatukum, tuhbaruna, alhali ana faranta muku rai, wa tukramuna, ana girmama ku. Kun gane ko? Yutafu alaihi.
يطاف عليهم بآنية من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
To su bayan Allah da waɗanda ake ce muku shiga aljanna, yutafu alaihim, ana gewayawa akan su da hakin da akusta min zahabin na zinariya, wa aka wa sannan da kofuna na shan giya, jam'u kubin huwa ina ullahu wa da kofuna li ya ce bashari wa min hajja, wato babu wani abin nan, ba ta da abin mutum da ya saba zai ta. Wa fiha ma sai ta illa an cikin aljanna kuma akwai duk abin da rayuka ke shawai talazzuzan dan jin daɗi, wata luzul ayin, kuma idanu in sun gani su ji daɗi. Sannan a ce wa antum fiha khalidun, ku cikin da masu dawwama ne har abada. Kun gane ko? Kun gani akwai bambanci da ake ku a cikin da masu dawwama ne da ake ku masu dawwama ne a cikin ta. Ni a bambanci. Akwai bambanci, ku a cikin ta masu dawwama ne, wato kenan ita dai. Amma ku masu dawwama ne a cikin ta yana yiwa a hada da wani abu. Sai an ka gaba ka kace zai da ni doka, wato ba wani ba. Amma in kace na doki zaidu, bai hana ka doki Amru ba. Haka ne ko ba haka ba? In ka ce na doki Zaidu, yawa kuma ka doka.
Akwai da Musa da Ali. Amma in ka ce Zaidu ni doka, to shi ke na ba mai tambaye ka kuma wani doka abin nan. Kun gane ko? Sanin irin waɗannan ka'idodin magana shi ake cin balaga. To ci gaba.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wa tilka aljannatu, kuma wannan aljanna da an kai muku misali, allati urithum, ku ita ce an ka gadar da ku ita, bima kuntum ta'malun, don abin da kun ka zan kuna aikatawa. Kun ka ce ba ce an ba su, sai an ka ce an gadar da su, domin dukiyar da mutum ya gada ya fi alfahari da ita bisa ga wanda ya samu da kansa. To ci gaba. Lakum fiha ma ta.
فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Lakum fiha fakihatun kasira, kuna da ƴaƴan itace cikin ta masu yawa. Min haka kun daga ƴaƴan itacen kuke ci. Ai wa kullu ma yukalu yakalu badalahu, duk inda mutum ya ci wani abu sai a kawo matsayin wani matsayinsa. Kuma ko da yake in ka ci an kawo wani, ko da launin sa ya zan iri guda, dan gani daban-daban ne. Kun gane ko? To ci gaba.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
To amma masu laifi wanda sun kaci banin al'ada, fi jahannama khalidun, masu dawama ne cikin jahannama. La yufattaru anhu.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
La yufattaru anhu, ba a yanke shi daga gare su, wato azaba in ya fara ba yankewa, ba yankewa. Wa hum fihi mublisun, kuma su a ciki masu mutu ne, wato kenan in an ce ku yi magana ce fi za mu ce shine ablaka, wato ya rasa abin da zai faɗa, wato ba su iya faɗin komi. Ai sake tuna su kuta ya su yi shiru za mu ce ba wa abin nan. Eh. To ina tsammanin da hakori, domin sibar kasa duniya duk za ka tafi da ita, sai dai za a kyautata ma ita. Abin da za mutum ya zai zan kamar sifa Adam alaihi salam. Kuma mutum zai girma har ya kai wajen zira'i 6 zai ji daɗin ci da zafi. Amma kafiri shi za a girma mata hauren sa guda, wato ya yi kama da Uhudu. Don wuta su samu abinci. Allah sauƙaƙe.
Shi da ko da
60.
Kan gane duk yadda ke kowa da kowa ne yake tambaya ko kuwa a bambanci a rayuwa?
To, an ce za a mayar da komi hatta launi. Yana yiwa ka ce to ni baki ne, za a sa shi ya kyau. Har a kowa ya ta gani ta waje. Ka gane ko? Wato abin mutum zai shiga aljanna mafi kyawun hali. Kuma abin nan ba a shiga da tsufa, saboda haka ba hurhura.
Ba gemu, ba
To, ba zai ba. Wana da To su ɗan wuta, ma zalamnahu, ba mu zalunce su ba, wanda mun kasa su ta har abada cikin wuta, walakin kanu hum zalim, ma sun zan su ne masu zalunci waɗanda sun ka ɗauki ibada daga Allah sun ka kai ta ga wanda bai cancance ta ba. Wana ɗau. To nan zalunci ba ɗaukar ibada ɗaya daga wurin da bata dace zuwa wurin da ta dace zuwa wurin da bata dace ba ne. Domin muna magana ga wanda yake ya gaji bugunyar al'ada, ya ƙi yarda ya komo ga gaskiya. Wato kin yarda da komo gaskiya ya zo ne. Kun gane ko? Don shi ne muke karatu yanzu. Wana ɗau, sannan ‘yan wuta sun kai kira, ya Maliku, ya Maliku mai tsaron wuta. Liyaqdi alaina rabbuka, muna roƙonka wato Ubangijinka ya amshi ranmu mu huta.
Qala ba'da alif, sannan bayan shekara 1000 suna wannan roƙo, sai ce innakum makithun, ku masu zama ne har abada ciki, ay muqimuna fil azabi da'ima. Bayan sun yi ta wahala, sun yi ta roƙo shekara 1000 ana kallon su ba ce komai ba. Allah sauƙaƙe. Wala qad ji'nakum.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
A ce ku masu zama ne cikin wuta har abada. Laqad ji'nakum bil haqqi, lalle mun zo muku da gaskiya ya ku mutanen, ya ku dan wuta, cikin lokacin da kuke cikin duniya mun zo muku da gaskiya wadda za ta hana ku shiga wannan wuri. Ala lisani rasul, mun zo muku da gaskiya kan harshen manzanni. Law tabatumuhu, da ni kun ji gaskiyar nan, da ma dakaltum hadal madkhal al fadida, ku ga wannan mashiga mai muni ba. Walakin aktsarakum lil haqqi karu, amma mahi yawan ku ga gaskiya mai tsina, mai tsine, wato ga gaskiya mai tsine an kuma irin haka nan, wato gaskiya ɗaya ba su ƙarya suke so. In kai musu gaskiya sai su ɗebo ma kuɗi su baka in kai musu ƙarya, amma in kai gaskiya ce wannan mahaukaci ne, su kore shi. Fa tabi ulla da alko a ko wasala bihim ila na sun ka bi abin nan, sun ka bi bata ya faɗi da su zuwa ga wuta. To ci gaba.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
To bayan ya kare wannan bayanin halayen aljanna da halayen dan wuta waɗanda yake sun san gaskiya suka kibinta don al'adu, don tsaron al'adu. Yake min sha'anin nasu na du'ati, akwai sha'anin mutane jihar masu yi musu gargaɗi ila Allah, zuwa masu kiran su zuwa ga Allah, an yi dubin su dore musu mugunyar dibara. Wato amuran da kasai su dore mugunyar dibara don su kashe su. Ba da alfashil fi ibtali da'awa, tun farko za su ƙoƙari don su baka abin da suke faɗa, su dore cewa mu yagun yara yara ne ma kaza ne, mai sihiri ne, makaryaci ne. Bayan haka nan in sun kafa su to ai hanya kashe. Fa qala ta'ala, sai Allah yake am abramu amra fa inna mumrimun, ko sun shirya wani al'amari, wato sun kyautata wani al'amari don kashe ka ya Muhammad, ai fi kaidi Muhammad annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna mumrimun. Allah ya fi kai mu ma muna nan muna shirya namu al'amari, ai mu muna masu kyautata wa kai namu gunya dubara mun yi ilakin da halaka su. Suna nan suna yi ba sani ba, muna nan mu ko muna shiryawa don mu mayar musu mugunya dubara ta faɗa kan su fara. Am ya sabuna.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Am ya sabuna, ko suna zaton Allah na la na sosira, mu ba mu jin asirin da suke yi lokacin da suke taruwa suna wannan, suna tsammanin ba mu sani ba wani jawabi haka nan ganawar da suke yi, ai ma yusiruna ila gairi abin da suke yin asiri zuwa ga wani su, ma jaharuna bihi, da abin da suke bayyana wa tsakanin su, suna kulle kulle su mu kaza mu kaza mu ce kaza mu ce kaza, suna tsammani ba mu ji. Bala muna ji, na kuma zalika muna jin wannan. Wa rusuluna ladayhim yaktumun, sannan manzannin mu mala'iku mun aika suna nan tare da su suna ta rubutun abin da suke faɗa, wato da ƙasar kuma suna ɗauka. To ci gaba.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
To ya komo yana takidi ga abin nan maganganun da na wuce. Kulin kana li Rahman waladu, kace har in dai an kaddara Allah na da ɗa mai rahama yana da ɗa, to ni bawan ka ne, saboda haka fa ana wal abidin ne wasu masu bauta waɗannan. In dai an kaddara wata ya zan gaskiya Allah na da ɗa, to da ni ne zan fara bauta waɗannan. Kun fahimta ko? Lil walad ni ne farkon masu bauta ga ɗan, lakin tabbata annahu la walad lahu, amma ya tabbata babu wani ɗa gare shi ta'ala. Ban tafar ibadatu, saboda haka a bauta masa ya koru, saboda haka ban ciki. Kun gane ko? Fasubhana rabbis samawati.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Subhana, sarki ya tabbatar ma Allah wa rabbus samawati, sarki ya tabbatar ma ubangijin samai wal ardi da kasa, wa rabbil arshi, kuma ubangijin al'arshi, domin al'arshi ta ce wai kursi allazi fi samawati wal ardi, kuma kursi shi ne samai da kasa suke duka. Wato ya karkata amma ya fito ga abin da suke sifantawa, ay yakuna abin da suke kamil kazi na ƙarya bin nisbatul walad ilayhi, domin al'arshi da abin da a cikin ta duka bayan Allah ne, saboda haka duk wanda a cikin bawan sa ne babu da. Kun gane ko? Fazarhu.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
To fazarhum yaqulu, ka kare su, wato su kutsa cikin ɓannarsu, wa yala abu su yi wasa fi dinin ga addinin su, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su gabo da yinin su wanda ake musu wa'adi da su fihi, wato an kai musu wa'adin azaba ciki, wa huwa yawmul qiyamah. Kare su kai in sun imani, in sun yarda.
Aya ta 81. Wasu da yake ke magana ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne farkon halitta, shi ne gaskiyar abin?
To abin da dai Qur'ani ya ce Adam shi aka halitta, sauran abin da ƴaƴansa duk zuriya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin zuriya Adam. Cewa an kai akwai mai in Allah na da dan iya farko mai bauta masa. Cikin wannan al'umma ne. Eh. Sai aka yi ta kai tafi abin da yanzu shi kenan. Shaitan da wuta an kai shi ba da haske kenan ba. To me amfani ta?
Saurara jama'a, ci gaba.
Ci gaba. Fadarhum yaqulu wa huwa alladhi sama ilahu. An karanta? To karanta.
To karanta mana.
Wato kun gani, wato idan an ce Allah ya abin nan, ina jin har wani abin da cikin rediyo yana cewa ai an shiga wasu cikin wuta, wasu masoyan cikin aljanna, wasu masoyan cikin wuta, don haka wato dan an kai wuta, don haka an kai aljanna. To wannan ya nuna kenan shi yake bauta ma annabi. Ya an shiga wuta saboda shi, ko an shiga wuta saboda an shiga aljanna saboda shi, ba shi an ka bauta ma kenan. A ce kaga wannan magana ba su da kyawu. Allah ya ce ya halitta mutane don bai halitta mutane da aljannu ba sai don su bauta masa. In sun bauta masa ya sa su aljanna, in ba su bauta masa sai ya sa su wuta. A ce kenan abin nan dan ya girma nuna girman sa, don haka yayi wannan.
To ba a yi malamin tarihi da ya mana. Aikon annabi na kai mutum aljanna, shi annabi na kai mutum wuta.
Shi ne ya son annabi.
Shi zai abin da zo da
A to don kai ne.
Ba shi ne Shi ne ga
ka bauta ma Allah. Fazarhum yaqulu ko saboda haka Allah ya ce ma annabi ya ƙyale mutane su zo su zururu cikin ɓannarsu, wa yal'abu, su yi wasa cikin duniya, a cikin duniyar su, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su gamu da yinin su wanda yake cikin shi, wanda yake yi musu a wa'adi ciki, ana yi musu wa'adin sauka azaba ciki, wa huwa yawmul qiyamah, shine ranar kiyama. Ka ƙyale su ta wasa har ranar kiyama ta zo wanda ake musu wa'adin azaba. To ci gaba. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahu. Ko kaɗan kaɗan kai cikin yawa. To wa huwa alladhi fis sama'i ilahu, Allah shine abin bautawa kawai, wato shine wanda ake bauta ma cikin sammai. Wato kenan mala'ikun da a cikin sammai duka ba su bauta ga kowa sai shi. Wa fil ardi ilahu, haka nan kuma shi dai abin bautawa cikin ƙasa. Kun gane ko? Saboda haka wato ko da wanda bai bauta masa ba bisa ga yarda ya bauta tilas. Wa huwa al-hakim, kuma shine mai hikima fi tadbir khalqi, da shirya wa al'amarin halittai. Al-alim, kuma shine masani bi masalin ga maslahohin su, don haka wato in ya ce ku yi kaza kuma nan shi an maslaha ku yi, dan ba ku yi ba kun halaka. Kun gane ko? Wa tabarakan ladhi.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
To Wa tabaraka allazi lahu mulku samawati wal ardi, wanda adda mulkin sammai da kasa, tabaraka, albarkan sun bayyana. Wato buɗe ido ko shaƙa ko taba ko ni za ka yi dai, wato za ka ga abin da zai shirye da kai ga Allah don wani amfanin kan wanda kake ci. Wa ma bainahuma, haka nan wanda abin nan wanda adda mulkin sammai da kasa da abin da tsakanin su, wato albarkansa sun bayyana. Wa indahu ilmu sa'a, sannan kuma akwai wani abu da yake banta da shi, ilmin sa'a, tashin kiyama, mata ta kuma yake take tashi, bai hada kowa da shi wannan ba. Wa ilayhi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mayar da ku ya jama'a. Saboda haka ana tsoro kar a mayar da ku ba ku tattalin haɗuwa da shi ba. Allah ya shiryar da mu ya ba mu ikon tattali. Wala yamliku alladhina yad'una.
يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Wala yamliku alladhina yad'una, waɗannan da suke bauta ma, waɗanda kafirai ke bauta ma, suna tsammanin suna da ceto, to ba su mallakar ceto. Duk wanda ka bauta ma ba Allah ba, kana tsammanin ka samu ceto gare shi, to ba ka samu. Kun gane ko? Illa man shahida bil haqq, sai wanda yake yayi shaidu da gaskiya. Qala la ilaha illallah Muhammadur rasulullah fi hadhihi al-umma, wanda yayi wannan kalmar shahada, wa hum ya'lamuna bi qulubihim, kuma sun san wannan da zuciyarsu, ma ce zuciya da suka yi shaidu da alsinatin. Wa ka san ma'anar la ilaha illallah, ka faɗa da baki, ka yi aiki da abin da ta kunsa, to nan yana yiwa kai ceton wani. Wa hum ya'lamuna anna Allah khalaqa Isa, kuma sun san Allah ya halitta Isa, ya halitta Uzairu, ya halitta mala'iku, ya halitta wasu su al-mabudin, su waɗanda ake bauta ma halitta Allah ne. Wa hum abqu wa hum ibaduhu ta'ala, to su ne masu bauta ma Allah. Wa hum yashfa'una lil mu'minin, su suna ceto ga mu'minai bi iznillah, amma kuma sai Allah ya ce su cetuwa ne. Kun gane ko? A'a, sai dai abin nan, sai dai an ce ke su.
Wahum ibadahu ɗin Isa da Uzair ko su waɗanda sun tare da haka ne?
Wahum, a'a, waɗanda sun kai sun shaida da gaskiya, kuma sun ka san gaskiya, sun ka san duk abin da ba Allah ba halitta Allah ne, to su ne bayan Allah, to su ka suna ceto, amma ceton nan nasu ga mu'minai za su yi, ba ka iya ceton wanda ba mumini ba. Ceto na annabi ya wuce hannun na muminai, yana yi wa ya ceci kafiri, amma ba ceto na shiga wuta ba. Yana ceton Abu Talib ya hito daga wuta a jikinsa har kawai shi ɗaya za ka rage, an sauƙaƙe kenan, an rage masa. Kuma yana ceton kafirai don kamin a yi abin nan, kamin a yi hisabi sai kowa ya mutu. Sannan ya roƙi abin nan, ya roƙi a mutane su kai ga Adamu, ya roƙa Allah ya ni ma ina tsoro, sai ga wannan annabi ya ce ni ma ina tsoro, har a kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni abin nan ni ne abin nan gare ka. Ya tafi shi kuma ya faɗi a wani wuri ƙarƙashin al'arshi, ina ne Allah ya sani. Sannan bai ba abin da zai faɗa ba, Allah zai tusa masa abin da zai faɗa ya faɗa, sannan a ce tafi an karɓa, wato za a ga aike. To kun gane ko? Eh.
Game da Abu Talib.
To madalla. Wala ne.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
To kuma in tasara ta'ala malmuna durus sura, wato duk su abin da sura ke karantarwa, wato an takaita shi za a faɗe shi a cikin ayoyi yan kaɗan. Fil ayatayn akhiratayn, cikin aya biyu na ƙarshe. Fa katama bihi masura, ya cika surar da wannan aya biyu ala
سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
To kuma in tasara ta'ala malmuna durus sura, wato duk su abin da sura ke karantarwa, wato an takaita shi za a faɗe shi a cikin ayoyi nan kaɗan. Fil ayatayn akhiratayn, cikin aya biyu na ƙarshe. Fa katama bihi masura, ya cika surar da wannan aya biyu ala akmal wajhi, da abin nan jaha huska wadda ta fi cika. Fa qala, ya ce wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su, man khalaqahum, wane ne ya halitta ku, ku wane ne ya halitta ku? La yaquluna Allah ne ya halitta mu. Kun gane ko? To ai anna khaliqahum Allah, mai halitta su Allah, wala yashkuna bi zalika, ba shakka ga wannan. To fa anna yufakun, yaya ake karkatar da ku yan annabi ya to ya ce to ku bauta masa? Ni su rabu ne ake karkatar da su an tauhidi ya kada ta ta'ala bil ibadati ba da an arafu, bayan sun saiti anna kullu khaliqun lahu, shine mai halitta gare su. Don haka wato tauhidin Allah Wato biyu ne ko uku. Wato tauhidi na farko shine abin nan tauhidin rububiyya. Wannan kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa ya san shi, don haka ba don shi an ka aiko annabawa ba, don wato sai sun taho su yi gini a kai. Wato tauhidin uluhiyya, ba wani wanda ake bauta ma sai Allah, wannan shi aka aiko. Haka nan tauhidul sifat wal asma, al asma'i was sifat, cewa Allah ba wani mai ita. Daga nan cikin ku ba mai gani abin da ake gidansa yanzu, balle ba abin da ake wajen wata kasa.
Sai dai remote control. Sai dai remote control.
To shi da kawai kun gane ko? Don haka wato su wani Allah shi ya da su. Haka nan abin da nashi akwai harkul adati wanda zai auku wani lokaci lokaci ga waɗanda aka alai, amma ba ya doge ba. Kamar wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Najashi ya mutu, sai ki fita ne mai sallah yana Madina. Kun ga wannan wani lokaci ne Allah ya buɗe a kun gane ko? Eh, wato abin nan harkul ada, sai harkul ada mun ce tana zakuwa ga annabawa kuma tana zakuwa ga waɗanda ba annabawa ba.
Haka wale su da
Ka gane ko? Eh, yana yawa wahayi.
Amma shi ba tabbatacce ba ne.
Wani
Shi ne annabi daga wannan lokacin kawai ya gani.
Eh, da wannan lokaci kawai.
Ba kowane lokaci.
Ba kowane lokaci ba. In kowane lokaci ne ana zuwa yana ta a nemo kaza. Ya ce bai san gaibi ba sai wanda Allah ya sani. Ya yi wani abu wanda annabi ya tabbatar zamanin sa, wato kenan shi ya tabbatar da shi ya zan shari'a. Amma bayan shi wadan wani yayi wani abu ba bai zama shari'a, don ba mai iya tabbatarwa.
Sauran annaba da suka wuce.
In san annabawa ba tauhidin sa da gare su, don kaga Musa, Harun da Shu'aibu duk lokaci guda.
Kenan ba su ba da sunna.
Eh, wato su ba a suna da sunna.
Abinda suka faɗa Allah ya ce Amma ba aikin da wani ya yi ba su faɗa da.
Eh. A'a, yana yiwa wato wajen ne shi annabi ne bai sani ba. Ga a Khadir har Musa ya tafi abin nan, an kace kada ya kai wajen sai amsa ilmi. To Eh.
Ga tambaya. Mun gode.
Saboda haka ko wani ya ce a'a ma da abin nan da ka faɗa ba daidai ba ne, wato da abin ke ya fa abin da ke yi.
To saurara jama'a.
To ci gaba.
A saurara jama'a, ci gaba. A saurara jama'a.
To wakili.
هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Ko wakilahu ko wakilihi ko wakiluhu, to duk akwai qira'a da haka. Ai qaulun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad annabi wa jarruhu bi wawil in qasam, wa fa yanki wakilihi, kamar Allah ya ce ina rantsuwa da maganar Muhammad. Kun gane ko? Kun ga wannan akwai girmamawa. Allah ya ce ina rantsuwa da maganar Muhammad da yake nuna wa bakin cikin har mutane sun ci ai ai sai ai sai sun ci. Wato wannan magana ina kaddara ta, ina ganin girman ta, har ina rantsuwa da ita. Da yake ya rabbi inna haula qaumun la yu'minun, ya Ubangiji waɗannan mutane ne ba su imani. Wannan magana ta ce na nuna wa ya bakin ciki mutane ba su shiri ba, wato mai girma ce wurin Allah har yana rantsuwa da ita. Kun gane ko? Wajawabul qasmi dalla alaihi maqul qawli, wato in an ce ina rantsuwa da shi cewa wato ina rantsuwa da magana shi da yake rabbi inna haula, to inna haula'i qaumun la yu'minun. Wato magana shi da ya faɗi wannan, wato la yatrukuna taqalidahum, wato ina rantsuwa da magana shi jawabi ba za su bar al'adun nan nasu ba albatila. Mahama ina ko min ka ba musu hujjajin duk abin da muka kawo musu na hujjoji, ina rantsuwa da maganar Muhammad da yake su abin nan ba su imani, eh ba za su imani ba, haka za su ci gaba sai ta ji ubanni. Kun gane ko? La'anna kubrahum ma nasha an jahalin bi rabbin, domin ba kahirci ne na jahilci ba, kahirci ne na abin nan na ina taurin kai. Wa inna ma nasha in ina na taurin kai ne wa takabburin, dan me za mu komo mu bi wani, ba wai don abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne.
Wa hirsa ala muhafazati ala alatin, kuma wato kahirci ne don kwaɗayi ga tsarewa al'adunsu al-mawrusa waɗanda aka gada shi dalika ga wannan. Wa quri'a qilahu, an karanta da fataha ala al-masdari bi fi'li muqaddar, qala qilahu, ya faɗi magana shi rabbi inna haula'i. Ko kun gane ko? Ai wa qala ya rabbi, kun gane ko? Abin ila qala ta'ala, Allah ya ce fasfa.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون.
To Allah ya ce ma annabi fasfa, wato kai hankuri. Kun ga duk hankutar da tura ke yi ziyar kunsa, wato ka kauda kai an da gare su ana azabu in suna cutar da kai, kauda kai. Wala tadurruka bi shay'in, ma tukar da baka ce komai ba, wannan cutar da ake yi ba za su cuce ka da komai ba. Wa qul salam, ka ce al'amari na a zauna lafiya kawai. Ai amri salamu, al'amari na zama lafiya. Ai zu salamati minkum, wato abin nan a zauna lafiya da gare ku. Walaysa bil ayati mashru'iyyati salam ala al-kufar, ba wai ana nuhin in ka gaba da kafirai ka ce assalamu alaikum ba, kama kala ba kuma yadda wasu kace sun kai hujja da wannan, la'anna ma ba da tahdidun lahum, domin abin da aka yi wato tsoratarwa ne, wa huwa fa sawfa ya'lam, za ku sani. Wanda kace assalamu alaikum ka ci kana jin fa sawfa ta'lam, kace kenan sai a ni ba ni faɗa, zama lafiya nake so. Bayan haka nan za ku sani. Kun gane ko? Biliya'i biliya'i ai al-kufar, wato kenan za ku sani su kafirai. Wa quri'a bisa'i ai wa sawfa ta'lamu, za ku sani ayyuhal kufar, ya ku kafirai, idza abaitum ittiba'a ma amarakum la dan kun ka biyan abin da Allah ya umarce ku da shi, za ku sani. Wasu maran kun ka doje ala taqalidikum al-batila, ga bin abin al'adun ku waɗanda yake ba su da kyawu. Wata asdukum ala hada abin nan na ce wa ku yi ta faɗa saboda su, za ku sani. Fa sawfa ta'rifuna aqibata zalika, za ku sani nan gaba ƙarshen wannan al'amari, inda ma yahillu alaikum azabu, lokacin da azabu suke sauka gare ku, wato azabu Allah ta'ala ba da.